Manzo Allah ya ce idan ka duba Yarbawa a ƙashin Ahmed Bola Tinubu, lokacin da yake gwamnan jihar Legas ƙarƙashin inuwar jam'iyyar AD, sun kafa jam'iyyar, wato sun kafa gwamnati, sai suka kafa ƙungiyar OPC ta Yarbawa zalla. Wannan Bayarbe zalla ne. A cikin Yarba na akwai Kiristoci, akwai Musulmi. Wannan ƙungiyar tana kashe 'yan arewa. Kirista zai iya kashe ɗan arewa Kirista, musulmin Bayarbe zai iya kashe ɗan arewa Musulmi, ko ba Barbare, ko ba Haushe, ko ba Zabarme, ko ba Hilatani, ko da musuluncin su Tinubu na gaskiya ne, da bai zama jagoran ƙungiyar OPC ba. A ƙarƙashin gwamnatin shi aka yi OPC, aka yi kisan gilla wa musulmin arewa a Shagamu, aka yi kisan gilla wa musulmin arewa a Legas, ba so ɗaya ba, ba su bi da wasu wurare. Ka taɓa ji an kashe Babarbare a Kano? Ka taɓa ji an kashe Bakano a Maiduguri? A Diffa an taɓa kashe Bazabarme dan yana Bazabarme? Me yasa ba su kashe juna? Musulunci musu tasiri. To su wancan da suka ce su musulmi, me yasa suke kashe musulmi? Kuma an yi kisan nan ƙarƙashin Bola Tinubu. Wannan yana nuna maka Bola Tinubu, ban ce sauran duk Yarbawa ba, musulmi ne da gaske ko musulmi ne? Wannan ya haska mana maka gane zindiki ne. Sanda babban malamin mu Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah shi lulluɓe shi da rahama, ya kira mutanen arewa ya ce Bola Tinubu zindiki ne, jinin shi ya halatta, dan da izinin shi aka ma 'yan arewa musulmi kisan gilla, musulunci shi bai hana ba ya kashe musulmi, to wannan ba musulmi bane. Sai Bola Tinubu da ya ga ya kare gwamna, 'yan jam'iyyar shi tsohon ta AD, yanzu zai zamanto sanata ma kila ya gasa samu, domin su mutanen Legas ko mutanen shi na Yarbawa Kiristoci sun fi yawa, su kuma ya ambaci kanshi musulmi, ba za su zaɓe shi ba in ya tsaye da kandida ɗin shi. Sai da bai da makoma, sai dai ya dawo arewa. Da haka sai raka sininnikin kariyar siyasa shi saboda kan EFCC ta tuhume shi saboda taɓargaza da ya a Legas, saboda waɗannan kashe-kashe da ya a Legas, kaga za a tuhume shi, amma bari ya samu ta babban inuwa ya ƙara maka yadda za ku yarda da shi. A ran nan ne Tinubu, bayan duk ya gama kashe musulmin arewa, da mulkin ya ƙare, yanzu ya ga jam'iyyar ba za ta iya bashi ko sanata ba, zai zamna haka nan kuma dole za a tuhume shi. Sai ya ga babu mai farin jini a arewa irin na Janar Buhari. Yanzu he Tinubu ya ɗauko musulunci kuma zai shigo al'umma da shi. Dala da gaske yake? Siyasa ta sa ya ɗauko musulunci. Da ya zo sai ya ce ya cancanta musulmin arewacin Najeriya da musulmin Yarbawa mu mance da bambance-bambancen da ke tsakankaninmu, mu haɗa kai don mu ceto addininmu, mu nuna ma duniya Najeriya musulmi suke da ita wa ba Kiristoci ba. Yanzu ana ganin ma Kiristoci kamar suke da yawa a Najeriya, ko muna kai ɗaya. Ku taimaka mu haɗa kai, ni na ka kaina da ni da jama'ata. Kai in an gaya maka za ka yarda ko baka yarda?
Dole ka yarda mana.
Domin Allah ma cewa yayi wa in janahu lisalmi fajnah laha. Duk wani musulmin da ya zo ce maka na zo mai sulhu, sai a manzo Allah ce ka karkata ka yarda ai sulhu. Wa tawakkal ala Allah, kuma amma ka dogara ga Allah. Wa in yuridu an yakhda'uka, idan nihin da ya zo maka yaudara ka zai, fa inna hasbaka Allah.